Littafin Birnin Sarauta kashi na shida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Abba ya ce, "Yarima, wallahi ba mu tura Nabila ba, ka yarda da ni." Ya fara girgiza matarsa, ya ɗibo ruwa a kwaf ya yayyafa mata ta farfaɗo. Yarima ya ci gaba da cewa, "Idan ba ku tura ta ba, ya na ganta da kaya sabo a jikinta?" Ya nuna Abba da yatsa ya ce, "Ku kiyaye, domin duniya ƙalilan ce." Ya sa kai ya fice waje abunsa. Wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode sosai daga ni naku Ɗan Bello. Wannan kenan. Tafiya take amma duk ta bi ta fita hayyacinta. Kuka take kamar ranta zai fita. Bayan ta fita a harabar hotel ɗin ta fara tare Keke NAPEP domin ta koma gida. Ta tare wani mai keke. Bayan ya tsaya ne ya ce, "Hajiya, ina zuwa?" "Birnin Sarauta za ka kai ni." Ya ba kekensa wuta ya wuce ba tare da ya ce mata komai ba. Haka ta tare wani ya tambaye ta ina za ta je, the same thing ta faɗa masa. Ya ce, "Gaskiya Hajiya, ba zan je ba. Ka taimaka min, taimaka min za ka yi. Ga hadari ya haɗu sosai. Rufa min asiri Hajiya. Idan ba so kike yi na yi asaran keke na ba, to kar ki sa ni na je wannan fadan. Saboda keke, mashin, bus, tasi ba sa zuwa, an hana. Idan kuma ka kai kanka to sunanka sorry." Yana gama faɗa mata ya ba kekensa wuta ya ƙara gaba. Duk keken da Nabila ta tare the same story yake gaya mata. Ruwa aka fara yi irin wanda yake zuwa ba yayyafin nan, kamar da bakin ƙwarya ake zubo sa. Allah sarki Nabila, abun tausayi. Haka ruwan sama na ta dukanta. Tana tsaye a bakin titi tana miƙe hannunta tana neman abun hawa. Wata baƙar mota ta yi ribas ta sauko daga titi. Tsayawa ya yi a yadda Nabila ke tsaye, ya mata horn amma ko motsi ba ta yi ba. That means bata da niyyar tanka mai. Ya buɗe mota ya fito. Giski ta gani ya ce, "Yarima ya ce na zo na ɗauke ki." Kamar da ba za ta shiga ba, sai kuma ta yi tunani sai ta shiga. Ba su fi minti 30 ba suka kai fada. Suna zuwa ta sauka da sauri ta nufi sashinsu. Murɗe ƙofa ta yi ta shiga cikin falo. Abba ta gani yana ta safa da Marwa. Ta ce, "Abba, lafiya?" Da sauri ya juya, "Nabila, daga ina kike?" "Abba, daga wurin aiki na mana." Ƙarasowa ya yi ya nufi inda take, ya jijjiga ta ya ce, "Nabila, daga ina kike?" Za ta yi magana ya ce, "Idan ba gaskiya za ki faɗa min ba, kar ki kuskura ki min magana." Hawaye ya fara zubowa daga idanuwan Nabila. Shin ya ma za ta fara gaya wa Abba daga hotel take? Ina, ba za ta iya ba. Kuma jijjiga ta ya ƙara ya karo na biyu ya ce, "Ina sauraron ki." Kuka kawai take yi ba tare da ta ce uffam ba. Yanzu na gano ashe gaskiyan Yarima ne Nabila. Yaushe kika zama fasika? Yaushe kika fara karuwanci? Me ya kai ki hotel? Magana nake miki kin yi min shiru kina ta kallo na. Tarbiyyar da na baki kenan na yi kuskure a ciki, ko kuma dai karatun da na barki kike yi ne shine babban kuskure na? Ya fashe da kuka ya ce, "Nabila, ki gaya min, na yi kuskure ko?" Ta durƙusa ƙasa tana kuka. Umma ta nufo inda suke ta ce, "Nabila, muna zama a cikin gidan mutunci, gidan alfarma, kina so ki ɓata mana suna? Me kika nema a gidan nan kika rasa? Tunda muka dawo gidan nan?" Ta mata tsawa ta ce, "Magana nake miki kin share ni." Ta ce, "Umma, wallahi." Sai kuma ta yi shiru ta ce, "Ki min magana." Amma Nabila, kin ban kunya, har karuwanci ya kai ga haka, amma ko labari ba mu taɓa ji ba. To Allah ya tona asirinki, tunda har Yarima ya ganki kuma ya zo har cikin gidan nan ya shaida mana. Wallahi kin ban kunya Nabila. Ta fashe da kuka ta ce, "Ba zan sake ganin mutuncinki ba sai ran da aka ce kin yi aure kin zauna a ɗakin mijinki, sannan zan ƙara kallon mutuncinki." Ido ta ware tana kallon mahaifiyarta ta ce, "Umma, ki yi haƙuri." Haƙuri kuma? Ki riƙe haƙurinki.
Kuma kar ki yarda ki zama silan koranmu daga fadan nan. Idan kin kuskura, to wallahi na rantse da Allah ba zan taɓa yafe miki ba. Da sauri ta ɗaga ido ta kalli mahaifiyarta. Zuciyarta ne ke faman bugawa da ƙarfi ƙarfi. Miƙewa ta yi da gudu ta nufi shashin Yarima. Tana zuwa ta same sa a falo zaune a cushion yana buga game. Tana shiga ta fuskance shi ta fara magana a cikin kuka. "Shikenan, wannan shine cin mutuncin da kake so ko?" Cikin tsawa ta ce, "Ranka ya yi fari ko? Na san ranka ya kwanta tunda ka sa an ci mutunci na." Ta je kusa da yadda yake zaune ta ce, "Ka sani ba za ka yi min ƙarya akan abun da ban aikata ba. So nake ka yi min ƙarya akan abin da na aikata. Saboda haka yanzu zan nuna maka ni cikakkiyar karuwa ce kamar yadda ka faɗa wa iyayena." Ta cire ɗankwalin kanta ta fara ɓalle aninin rigarta. Da sauri ya miƙe tsaye. Wani wawan mari Yarima ya mata har sai da ta gigice. Har you are mad? How dare you? Kin ɗauka ni ɗan iska ne? In fact, ko zan yi iskanci na rasa wanda zan yi da ita sai ke? God forbid, baki da abin da zan ji sha'awa a jikinki. Your structure, your shape can never attract me. Kuma kar ki manta ke baiwata ce. If you try to misbehavior a kaina har da iyayenki baki ɗaya, zan iya wulaƙanta ku a duniya. So stay with your limit, poor beggars like you. Ya yi fu ya wuce abinsa. Kuka take yi sosai kamar ranta zai fita. Giski ne ya shigo ciki ya fisge ta ya yi wurgi da ita waje. Haka ta miƙe ta koma gida, aikin daren ma ba ta yi ba. Ta wuce ciki ta sami mahaifiyarta na wanke-wanke. Ta tafi da niyyar taya ta. Da sauri mahaifiyarta ta tare ta da cewa, "Kar ki damu, ki bari kawai. Ki fita daga idona, Nabila." "Umma, ki yi haƙuri, kar ki sake bani haƙuri. Idan kina so mu shirya, maza je ki sami mahaifinki da maganar aure, ki ce masa aure kike so. Daga nan zan fara ganin mutuncinki da kuma kimanki." "Umma, dakata, kar ki ƙara min wani zance." Ɗaki Nabila ta wuce ta kwanta a kan gado ta kifu tana kuka mai tsuma zuciya. Miƙewa ta yi ta shiga bayi ta yi alwala ta yi sallah. Bayan ta idar da sallah ta miƙe a kan sallaya, bacci ɓarawo ya yi awon gaba da ita. Ba ta tashi ba sai ƙarfe 9 na safe. Ta buɗe ido ta ga gari ya waye tangaras. Da sauri ta yi alwala ta zo ta gabatar da sallan asuba. Tana idarwa ta nufi ɗakin mahaifinta. Durƙusawa ta yi ƙasa ta yi ta ce, "Umma, ina kwana?" Kau da kai Umma ta yi, bata bari sun haɗa ido ba ma. Ta miƙe za ta fita ta ce, "Kin sallami aikinki ne? Kin sallami aikinki ne daga aikin da Yarima ya sa ki ko? Kin kyauta, Nabila." "Umma, ki yi haƙuri, yanzun nan na farka amma zan tafi kenan." Ta fice ta bar ɗakin. Zaune yake a falo ya ƙosa ya ga zuwanta har ya fara tunani ko ta bar aikin ne. No, she cannot, she cannot, she cannot do this. Sallamanta ne ya katse masa tunaninsa. Gaban shi straight ta nufo. Durƙusawa ta yi saɓanin kullum. Kwantawa ta yi plate ta ce, "My boss, ina kwana? Me yasa ki late?" "Babu komai, babu komai. Eh, babu komai, ranka ya daɗe." "Giski, a mata horo, ka mata bulala 20 na kuskurenta na jiya, ka kuma mata 20 na zuwanta late, sai ka kuma mata 20 domin nishaɗina." Ba musu Giski ya fara dukanta da dorina. Da ƙarfi yake yi saboda duk abin da aka saka sa shi baya musu. Duk bulala ɗaya da ya mata sai gurin ya yi layi abunka da farar fata. Ko motsi ba ta yi amma she is feeling the pain kamar ta yi ihu. Bayan ya gama mata 20 zai ci gaba, Yarima ya ce, "Tsaya ta huta." Ta ce, "Yanzu ba lokacin hutu ba ne. Giski, ka ci gaba da Abin da aka saka. Maganan ya yi bala'in bawa Yarima mamaki, har tausaya mata yake yi, amma the girl, she is very strong. Ya ce, "Giski, ci gaba da abin da aka saka ka, ƙara mata 20 akai saboda na yi magana ta bani amsa." Ba musu Giski ya ci gaba da yi mata bulala kamar yadda aka saka sa. Yana kaiwa 10 daidai abokin shi Umar ya shigo. Me zai gani? Da sauri ya shige cikin falo ya dakatar da Giski ya ce, "Kana da imani kuwa Yarima? Ka san me kake yi kuwa? Ko dai ka haukace ne? Haba, she is the only girl that make mistake. Idan ba daidai ba sai ka sa ta a gaba kamar wata baiwarka, ko dan ka gani defuwa ne? Ka kiyaye fushin Allah tun da wuri, tun kana da dama." Cikin tsawa ya ce, "Ya ishe ka haka. Kar ka sa ni a gaba kamar ƙaramin yaro kana ta min wani maganganun banza da wofi daɗin wanda bai da daɗin sauraro. Nan gidan ubana ne, kuma ina da iko da duk abin da nake so na yi a cikin gidan nan da kuma mutanen gidan nan, kai har ta ma har da dabbobin da suke cikin gidan nan." Ta ce, "Faruk, ka yi kuskure da baka yi mishi magana ba. He's my boss, kuma ni baiwarsa ce. Duk yadda ya yi da ni, ni tashi ce. Don haka ina roƙonka don Allah kada ka sake saka min baki a cikin magana na da ubangidana. Giski, ci gaba da aikin da aka saka." Baki buɗe yake kallon ta, ba ma kamar Yarima ba. Cikin fushi ya fisge bulalan ya fara mata da kansa. Dukanta yake ta ko'ina ina kuma da ƙarfi yake yi. Ya gama bulalan bai masa ba, ya ja ta sai waje, ya yi wurgi da ita ya fara ƙwallo da ita. Duka yake mata da hannu da ƙafa. Muryar mahaifin shi ya ji, "Kai kai Yarima, kana hauka ne? ‘Yar mutum kake duka haka, ba jaka ba fa." Bai ko saurare shi mahaifin nashi ba, haka ya ci gaba da jibganta. Da sauri mahaifinsa da fadawansa sun nufo gurin, ya riƙe hannun Yarima ya yi wurgi da shi. Wani irin wawan mari mahaifinsa ya masa, tas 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 har sau uku. "What Dad? Ka mare ni Dad? Ni ka mara?" Ya kuma ƙara masa wata marin ya ce, "Ko za ka rama ne? Na ce ko za ka rama ne Dad? Akan wannan banzan abun ka mare ni?" Ya nuna ta da yatsa ya ce, "Wallahi sai kin biya bashin wannan marin." Ya yi fu ya wuce. "Haba Dad, akan wannan banzan za ka mare ni? Za ka mari Yarima kuma a idon fadawansa? Hab." Wawan mari ya yi mata ya ce, "Ke ma na mare ki a idon fadawan, sai me ya faru? Sha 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 kawai." Ya yi tafiyarsa. Dama da niyyar shan iska suka zo, amma kowa kama gabansa ya yi. Mahaifiyar Yarima ta cika fam kamar ta fashe da kuka irin abin da mahaifin Yarima ya yi musu. Yana shiga shashinsa ya kama farfasa kaya, ya ɗauka remote ya yi wurgi da shi ya fashe, ya ɗau cup na tangaras ya yi wurgi da shi, shi ma ya fashe. Komai da komai na ɗakin ya dinga fasawa, ya yi bowl da juice da ke kan tebul, kai komai na falon sai da Yarima ya farfasa gaba ɗaya, ba abun da ya rage mai amfani. Idonsa ya kaɗa ya yi jawur kamar manja, tsananin ɓacin rai har hayaƙi na fita daga bakinsa. Ya durƙusa da gwiwoyinsa biyu ƙasa ya ce, "Nabila, wallahi sai na miki abin da ko a mafarki ba za ki yi tunanin hakan zai faru ba. Sai na wulaƙanta ki ta ko'ina, sai na maida ki abin tausayi." Cikin tsawa ya ce, "How dare, how dare you ki sa mahaifina ya yi using energy nashi da yatsun hannunsa fresh guda biyar ya ɗauke ni da mari? Abin da bai taɓa yi min ba yau ya faru." Cikin fushi ya miƙe ya shiga ɗaki ya nufa gaban mirror ya sake sabon farfasa kaya. "Uban waye, uban waye ke? ‘Yar gidan uban waye, matsiyaciya, ƙasƙantacciya, Har ta isa ta sa mahaifinku ya ɗauke ka da mari a gaban fadawanka? Umma, duk ni ma ba matsalata ba kenan, sanin ta da na kenan ni ma yau. Lalle sanin da ta yi maka babban bala'i ne a wajenta. I hate her wallahi, kuma sai ta biya bashin abin da Abba ya aikata mana yau. Sai na tarwatsa familinta, na ga bayan su gaba ɗaya. Sai na rama maka abin da mahaifinka ya yi a kanta. Wannan kenan. Haka ne, dole mu hukunta ta, domin duk duniya babu wanda ya isa ya wulaƙanta min ‘ya'yana a gabana kuma ina gani, sai dai idan bana lumfashi. Amfanin uwa shine ta karɓowa ‘ya'yanta ‘yancinsu a wajen kuma wane ne. Na yi maka alkawari, I promise you. Umar ne ya ɗago ta sama ya ce, "Ina gidanku yake?" Ta yi murmushin ƙarfin hali duk da hawayen da yake fita daga idanuwanta, ta ce, "Kar ka damu, zan tafi gida da kaina." Bai ce mata komai ba kuma ya shiga motarsa ya ja ya yi gaba. A hankali take takawa zuwa gida. Fadawa sai gulma suke yi kishin kishin, kowa na faɗan albarkacin bakinsa. Wannan na cewa ai hukunci za a yi mata, wannan na cewa azaba za a yi mata. Kowa da irin gulman da yake faɗa, kusan fada gulma baya ba su wahala. Kowa dai yana faɗan abin da yake cikin bakinsa. Cikin jini ta nufo gida. Umma na ganinta hankalinta ya yi matuƙar tashi, da sauri ta nufi inda Nabila ke tsaye ta ce, "Nabila, lafiya? Me ya same ki? Ki yi min magana, me ya faru? Hatsari kika yi ne?" Da sauri Abba ya shigo cikin gida. "Nabila, me kika yi wa Yarima? Me ya haɗa ku? Me yasa ya miki irin wannan cin mutunci?" "Cin mutunci ba kake cewa Abba? Ai wannan ba cin mutunci ba ne, wannan shine cin mutunci da gidan sarauta suke a matsayin gyara." Ta ce, "Wannan shine ladabi da biyayya, wannan shine ana kira umarnin iyaye. Ɗan gidan mutunci ne ya yi min wannan cin mutuncin, ɗan arziki ya yi min wannan abun arzikin, wanda kuke kusan bauta mishi ya yi min wannan aikin, wanda kuka fifita maganar shi fiye da na 'yarku, wanda yake baku ci da sha, gurin kwanciya, ya yi min wannan abun. Me kuke da shi? Me kuke tsammani? Rama min za ka yi ko barin shi za ka yi? A idonka Abba kana kallon abun da Yarima yake yi, yana ta yin bol da ni kamar wata ƙwallo, ana dukana, yana cin zarafina, amma baka ce mishi komai ba, sai yanzu ka zo kana tambaya na, me kake so na ce maka? Ai na san Yarima baya laifi a gurinku, ɗan lelenku ne, mai ji da ku, mai share muku hawaye. Amma kar ku manta ni farin cikin ku ne, ni farin cikin ku nake so, zan iya jure dukkan wahalan da zai bani, ba zan gaza ba, muddin za ku zauna cikin ƙoshin lafiya. Ni 'yarku ce, ba zan muku ƙarya kamar yadda yake muku ba kafin ku yarda da ni ba. Duk inda farin cikin ku yake zan je na nemo muku shi in Allah ya yarda. Kamar yadda kika ce Umma, idan na yarda Yarima ya kore mu a gidan nan saboda ni, ba za ki yafe min ba. To Umma, na miki alƙawari ba zan taɓa sa Yarima ya kore mu ba. Zan jure duk wahalan da zai bani in dai akan zai sa ku farin ciki. Na san wahala tun yanzu, yanzu na fara sha, amma zan jure na shanye duk wahalan da zan sha zan jure muddin za ku yi farin ciki. Zan nuna muku cewa tabbas ni 'yar halak ce, kuma zan dawo da martabata a idanuwanku. Umma, wannan alƙawari na ne na ɗauka muku. Nabila, don Allah ki yi haƙuri. Da sauri Umma ta rungumo ta tana kuka. Nabila, ba za mu iya zama a gidan nan ba, wallahi za mu bar gidan nan. Haba Umma, me abin barin gida? Ki sani mai haƙuri shine ke riba.
Umma, kin ɗauka duk abin da Yarima ya aikata min Allah baya gani ne? Allah na gani kuma yana sane da komai. Allah da kansa ya faɗa ya ce duk mutum daidai ne a gurina, wanda ya fi wani jin tsoronsa shi ne ya fi soyuwa a gare sa, shi ne wanda ya fi wani a wajensa, ba wai mulki, sarauta, kuɗi ba. Umma, ki sani tsananin Yarima ya isa ya tozarta ni, ya wulaƙanta ni ba tare da Allah ya rubuta hakan zai faru a cikin ƙaddarata ba. Duk abin da na yi a duniya, ki sani Allah ya rubuta mana kafin mu zo. Ki ɗauka ki gani, in dai mulki ne Yarima na taƙama da shi, ina Fir'auna yake? Duk kuɗin shi bai yi kwatankwatan kuɗin Ƙaruna ba, yau ina yake? Umma, ki duba Umma, shi rayuwa ƙalilan ce, idan mu ne yau, gobe ba mu ba ne. Ina so ki sani ke da Abba, Allah ne mai bayarwa kuma shi ke hanawa. Idan kun ɗauka Yarima ke ciyar da ku, yake shayar da ku, shi ne rufin asirinku, ashe duk randa Yarima ya bar duniya kuma kun daina numfashi kenan, kuma daga ranar da za ku zama matattu, tunda mai baku ya daina numfashi, wa zai baku? Idan Yarima bai san komai game da addini ba, ai ku kun sani. Abba, a kullum kana gaya min na zama mai tawakkali, a yau ina tawakkalin naka yake? Kun manta Allah ne ya haɗa ku da Yarima, kun manta ni amana ce Allah ya baku. Irin abin da Yarima ya aikata min yau a gabanka Abba, kana kallo. Gobe idan ka mutu ka koma ga Allah, idan an tambaye ka me yasa ka ƙyale Yarima ya wulaƙanta amanar da Allah ya baka, me za ka ce mai? Kai, tambaya kan tambaya. Allah sarki, duka duka ɗan Bello, ni ma a nan zan dakata. Na gode sosai.